Ko da kafira ne ba ta sallah, domin Allah rahimin sarki, shi da ya halicci mutane, ya halicci kowa da kowa, irin yadda ya halicci mutum da wahalar da ya yi, yadda ya jujjuya mutum har mutum ya girma, amma yana saba mai. Amma ku duba, Allah na zubo ya sa ya kira kanshi Ar-Rahman, shi Allah mai rahma ne. Kafuri ma munafuki ma wane ne da wane ne, bal ma wani lokacin kafirai ma su ne Allah ya buɗe musu su ci duniyar su zuwala don ba su da komai kiyama cikin ramin shi ne. Ba haka ba mai bautan turu ai da Allah ba zai zubo mai ruwa ya sha ba, amma ba inda Allah ya taba zubo ruwa gidan musulmi ya bar kafuri, kuma dukkansu in kuma suna ciwo ya ba su lafiya, in suna neman biyan buƙata ya biya musu. Za su kira kurman Allahnsu da suke kira beji. Kamar da Allah ya faɗi, in tad'uhum la yasma'u du'a'ukum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya gaya ma annabi, gaya musu wanda suke kiran nan kafurai, wanda suke kiran nan la yasma'u du'a'ukum, ba su jin kiran da kuke yi musu. Wanda zai ce Jesus, wanda zai ce menene, wanda zai kira turu ne, wanda zai kira menene, Allah ce ko kun kira su ba su ji. Walau sami'u, ko da ma a ce sun ji ma, mastajabu lakum, ba su so an samu ku kamar ba su yasu. Kiyama kuma kun zo ku kafirce da abin da kuke yi. Amma ku duba, Allah na zubo musu da ya ba su su ci, ya ba su su ci, su kira su yi barakata barakata, maganganun da ba shi da kai da gindi, ka rasa ina aka samo, ko maganan aljannu ne. Amma dai buƙatar su Allah ya Ar-Rahman ya ba su, ‘ya'yansu na ciwo ya ba su lafiya, su da kansu suna ciwo ya ba su lafiya, in suna nema abu cikin rayuwa kuma Allah ya ba su. Shi sa wanga shine Allah Ar-Rahman yana son mu ma mu tausaya. Kika tausaya mana kasanki, Allah kuma ya tausaya. Ke ce boss cikin gida, tausaya ma yan kasanki. Ke ce uwa cikin gida, tausaya ma yaranki. Ke ce ya ake kira anti cikin unguwa, tausaya ma waɗanda ke kasa. Ke ne mai kuɗi cikin danginki, ki ba wanda kike so, ki gama kowa ki tausaya musu. Allah mai so ya baki saboda shi cikin son shi, shi ke kuma wanda ya baki ke ma ki bayar, sai daraja ki ya kuma ƙara miki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin halayensu masu kyau, ya tausaya hatta ya ake kiran shi dabba. Wata rana wani sahabi ya tashi yana tafiya da rakumin shi, ashe rakumin yana tilasta ma rakumin. Rakumin ya yi aiki, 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 ya yi mai bauta, ya mai bauta, har rakumin ya zo ya ga kuma kamar za shi ya sai da shi ko zai yanka shi cikin biyu, na manta tarihin. Annabi na zaune ga rakumi da gudu da gudu da gudu, ya sulbe hannun mai rakumi, ya zo ya kai gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar, rasulu Muhammad an sami ni sallallahu alaihi wasallam. Rakumi je mai magana cikin kunne shi. Allahu akbar, mu'jiza. Allah ya bari ya ji maganar rakumi, ya ba kawo karan mai gidan shi. Annabi ya bar aka kirawo mai rakumi, ya ce to ka saki wannan rakumi, rakumi ta kawo karanka, domin rakumi ta sa annabi mai tausayi ne. Bisa ke ma kake zama mai mugun hatta dabbobi mugun aniya, wata ta doki ruwan zafi ta zuba ma dabba, wai ya fai yana da fitina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko abin yanka za ku yanka, sananin tausayawa. Allah ya hore muna mu ci shanu, Allah hore muna mu ci dukkan dabbobi, domin Allah ya yi ne saboda mu. Yace amma idan za ku yanka ku wasa bakin wukanku, domin wurin yankan nan kada wannan dabban nan ya gaji, saboda tausayi kenan. Yan waye, mu zama masu tausayi, mu koya ma 'ya'yanmu tausayi. Yaro da ba ɗanki ba yana saye, idan kika ba ɗanki nuna mai yanka ka bashi, haka ake kai sai yi tagumi. To.
Kan dai tsawaita muna da zance, insha Allah wata rana za mu yi magana kan shi musamman da matsaloli masu yawa. Wannan dai a girshe ne dai nake muku, dare ya tunni, amma mu gane cewa Allah ya ce wanda bai rahama ba mai rahama. In zuciyanki ya cika ƙarfi, ke ma Allah zai bar komai ya ta miki ƙarfi. Ba ki shiga wani wuri ya zama ki izi, amma kika zama rahama mai rangwantawa, ranar za ki shiga cikin kina ga magana matsatsi sosai, amma sai Allah ya bari miki sauƙi domin ke ma kina rahama. Ce aba ba ku santa ba, wannan mata matan kirki ne, ai kaza kaza ne, ai kaza, wallahi ba ta son ta ga mutum cikin wahala. Ke ma ran da Allah zai bar wani kunci ya shigo miki, sai Allah ya kawo miki masu share miki hawayenki. Shi sa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Sa'annan ga wanda muka hadisin mu kuma na yau da mu da kanmu muka koya, malla abin ga man la yarhamin nas la yarhamuhullah. Nan gare nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mana mizani, inda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Masu ciwo cikin mu, Allah ba su lafiya, masu lafiya, Allah mu roƙi kara musu lafiya, masu neman aure, Allah ka ba su maza waɗanda suke masu tausayi, za su ji da su, za su tausaya musu, su share musu hawaye. Allah mu roƙi ka mazan kuma ka ba su mata na gari da za su taimake su cikin addini. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su ‘ya'ya na ƙwarai, masu cikin juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Masu neman ilimi, Allah ka sa albarka ciki, ka raba mu da ilimin da za a yi riya da shi a ce don a je mu, a'a, ka ba mu ilimin da za mu gane kanmu maka bauta na ƙwarai. Bayan haka muna roƙon Ubangijin mu jalla wa ala mamatan mu duka, Allah ka ji kansu ka musu rahma, waɗanda ke ƙarƙashin hukunci, Allah mu roƙi ka karangwanta musu, waɗanda kuma suke cikin rahma, Allah ka kara musu, mu ma ina mata ka sa mu cika da imani. Jam'iyya, Allah ka kara mata ni'ima, ka kara mata ci gaba, ka kara mata haske. Shugabannin jam'iyya, muna ce Allah ya kiyaye ku, ya kara sa mu gidajen ku albarka. Dukkan maluma da ke kan wannan daddali mai albarka, Allah ka san su, ka biya bukatunsu, ka share hawayensu. Ubangijin Allah ka kara musu ilimi mai amfani, da mu da ku ɗaliban duka baki ɗaya. Allah ya tausaya mana baki ɗaya. Subhanaka Allahumma. An Allah ya da gobe, gobe ba mu karatu, gobe ranar hutu ne saboda sababbi. Insha Allah sai ranar Asabar idan rai ya kai mu, Allah ya kai mu Asabar lafiya, ya sa muna cikin masu rai kuma da lafiya. Sanan ne muke ce subhanaka Allahumma. Gobe Juma'a har wa yau na kuma dawo a tuna a yi ma Annabi salati, mu yawaita yi ma Annabi salati, ya tafiyan mana da bakin ciki. Yawan yi ma Annabi salati yana yaye damuwan zuciya. Yawan yi ma Annabi salati yana bar mu samu ceton Annabi ranar tashin alkiyama. Yawan yi ma Annabi salati yana tafiyar da damuwa. Allah ya tafiyar mana da damuwa mu. Kina cikin damuwa, zauna lokaci kadan ki Allahumma salli ala Muhammad, ki maimaita, ki maimaita, ba za ki tashi ba cikin ikon Allah, shi hammin ki duka ya zama farji insha Allah. Dikin ki ya zama makhraj insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.